أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Barkanmu da wannan lokaci a wannan gari mai albarka, a wannan rana ta Laraba, inda za mu yi magana akan wajabcin da'awa akan musulmi. Wajabcin da'awa akan musulmi. Kalmar da'awa kalma ce ta Larabci, tana nufin kira, tana nufin gayyata. Gayyata zuwa ina, kuma wa za a kira? Da'awa tana nufin kiran mutumin da baya cikin musulunci zuwa cikin addinin musulunci. Wannan shine ma'ana ta da'awa. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 110. Allah ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma wacce aka fitar ga mutane. Wato al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ne al'ummar da tafi kowace al'umma tunda Allah ya halicci duniya. Ba don mun kasance mu ne a ƙarshen ba, kuma ba don mun kasance da wani dalili ba, sai Allah ya faɗi dalilin da ya sa muka fi kowace al'umma a cikin wannan aya mai albarka, inda Allah yake cewa ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna, kuma mun yi imani da Allah. Wannan shine dalilin da Allah ya ce mu ne al'ummar da tafi kowace. To wannan zaɓi da Allah ya mana, da wannan baiwa da Allah ya mana, lallai akwai wani nauyi a kanmu, akwai wani aiki a kanmu. In mun duba duk inda aka bai mutum daraja, to akwai wani aiki da ya yi ko zai yi domin ya kasance da wannan daraja. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi mutane daban-daban da suka yi wasa da darajar da Allah ya ba su, sai ya zama sun fi kowa samun ƙasƙanci a wannan duniya. Allah ya zaɓi Yahudawa domin su yi wannan aiki na umarni da kyakkyawa, su hani da mummuna, amma sai suka juya baya. Allah yana faɗa a cikin Suratul Juma'a, Sura ta 62, aya ta 5. Allah yake cewa: "Mathalul ladzina hummilut taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara." Allah ya ce misalin mutanen da suka ɗauki wato Attaura aka ba su, kuma suka ɗau nauyin su yi aiki da ita, kuma ba su yi aikin da ita ba, to misalin su kamar jaki ne mai ɗauke da kaya. To wannan misali ya munana, domin jaki kayan da yake ɗauka bai ma san me yake ɗauke da shi ba, ballantana ya mar amfani ko ya amfane shi. To wannan shine irin munin da mutum zai kasance idan bai yi wannan aiki na Allah ba, idan bai yi wannan aiki na umarni da kyakkyawa ba da hani da mummuna, to lallai ya kuka da kansa, domin zai kasance cikin ƙasƙantattu, kuma tabbas zai zama baya cikin mutanen da Allah ya ce wa khaira ummatin, mutanen da Allah ya ce mafificiyar al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 143. Allah ya ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahida." Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane tsaka-tsakiya domin mi wato shaida akan wasu al'ummai, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida akan mu. Ya za mu mai shaida akan wasu al'ummai idan ba mu kira su zuwa addinin Allah ba, idan ba mu kira su zuwa gaskiya ba? Lallai wannan aiki mai girma yana kan kowane musulmi, tunda Allah bai cire kowa ba a cikin wannan al'umma da ya kira da tafi kowace al'umma alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Tauba, ya yi wani bayani a cikin fushi, kuma bayani na kashedi ga kafiran Makka. Suratul Tauba ita kaɗai ce surar da ba a fara ta da bismillah ba. Wannan wato bismillah tana cikin kowace sura. Kafin a fara kowace sura ana buɗewa ne da bismillahir rahmanir rahim. Amma saboda kashedi da girman abin da kafiran Makka suka yi na karya alkawari, Allah bai fara wannan sura da bismillah ba. Allah daga aya ta 1 zuwa ta 4 yana bayani, Allah ya barranta da manzansa ga wato mutanen da suka karya alkawari daga cikin mushrikai, kuma Allah ya ba su lokaci a wata 4 ko kuma a yaƙe su. Haka abin yake idan muka duba Kowane mutum a cikinmu idan yana tafiya da wata 'yar uwarsa ko wani ƙaninsa ko wani nasa a kan hanya, ya kasance akwai wani ya zo zai ci zalin wannan ɗan uwa nasa ko 'yar uwarsa, ko zai ƙwace ko wani abu. A lokacin da mutum ya samu damar kama wannan mutum marar kirki, ba zai ce zai masa sallama ba, ya ce assalamu alaikum sannan ya fara ɗaukan mataki. A'a, zai fara ne da kashedi. To kamar haka Allah ya fara wannan sura da kashedi ga waɗannan mushrikai na Makka. Wannan sura a cikinta an yi wa mushrikai talala, kuma su kansu musulmi Allah ya goranta musu kuma ya yi musu kashedi kamar yadda ya wa wannan mushrikai. Allah yana faɗa a cikin Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 24. Allah ya ce, Ƙul in kana aba'ukum, ka ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan iyayenku, mahaifanku, wa abna'ukum, ko kuma ‘ya'yayenku, wa ikwanukum, ko ‘yan uwanku, wa azwajukum, ko matayenku, wa ashiratukum, ko wasu dangi naku, wa amwalin iktaraftumuha, ko kuma dukiyoyi da kuke tsorurta, wa tijaratan takshawna kasadaha, ko kuma kasuwanci da kuke tsoron tasgaro a cikinsa, wa masakinu tardawnaha, ko kuma gidaddaji, mahalli inda kuke samun nutsuwa, ahabba ilaikum, ya kasance mafi soyuwa a gare ku. Duk wa'annan idan sun kasance mafi soyuwa ga musulmi, minallahi wa rasuli, fiye da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabili, da kuma yin jihadi ta hanyar Allah. Allah ya ce fatarabbasu, to ku saurara, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da umarninsa. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Tabbas Allah baya shiriyar mutane fasikai. Da Allah ya ce fatarabbasu, Allah baya nufin ku saurara, a'a, wani kashedi ne wannan. Allah yana nufin in dai waɗannan iyayenku ne, ‘yan uwanku ne, matayenku ne, ko matayen mazajenku ne, ko dukiyoyinku na kasuwanci, ko wasu danginku, ko kuma wani wato muhalli da kuke jin daɗin zama a ciki, zai hana ku ku yi aikin da Allah ya ɗora a kanku, aikin da ya ba ku daraja kuka zama al'umma da tafi kowace. Idan waɗannan duk sun fi soyuwa a gare ku, to ku saurara, Allah zai zo muku da al'amarinsa. To kuwa musulmi a yau sun saurara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulmi sun saurara, suna bacci, ba sa da'awa, ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hani da mummuna. Wannan aiki mai girma da Allah yake kiran mu mu yi shi, ba ma yi, sai 'yan kaɗan ne suke yi. Ita da'awa tana kan kowane musulmi, domin abin da zai sa duk wani mutum ya shiga aljanna sai ya yi da'awa. Ba abin da zai sa mutum wanda baya umarni da kyakkyawa kuma ya hani da mummuna ya shiga aljanna, babu abin da zai sa shi ya shiga. Don haka Allah ya sa ƙa'idar da za ta sa mutum ya shiga aljanna a cikin sura ta 103, Aya ta 1 zuwa ta 3. Allah ya ce, wal asri innal insana lafi khusr. Allah yana rantsuwa da lokaci, ya ce haƙiƙa duk mutum yana cikin hasara. Allah ya ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka nagari, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, suka yi wasici da gaskiya, suka yi wasici da haƙuri. Wasici da gaskiya da wasici da haƙuri, wannan shine da'awa, shine umarni da kyakkyawa, shine hani da mummuna. Mutane suna cewa ba za mu kira wanda ba musulmi ba har sai musulmi sun zama nagari, har sai musulmi suna bin Allah yadda Allah ya umarce su. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya bar duniya, akwai musulmi gurɓatattu, akwai munafikai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar kiran mushrikai da Kiristoci da wasu da suke wajen musulunci ba. Don haka ne ma bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da yawa ba su mutu a kewayen Saudi Arabia ba. Da yawansu sun bazu cikin garu ƙasashe suna isar da saƙon Allah. Idan da ba su wannan aiki ba, da mu kanmu yau ba ma cikin wannan addini. To amma mun naɗe hannuwanmu, mun yi shiru, ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma hani da mummuna. Allah yana faɗa a cikin Suratul Baƙara, Sura ta 2, aya ta 111. Allah ya ce, wa ƙalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Suna faɗa babu wanda zai shiga aljanna sai ya kasance ba Yahude ko ba Nasare. Su waye suke faɗa? Yahudu da Nasara ne suke faɗa. Har sai mutum ya kasance Yahudu ko Nasara sannan zai shiga aljanna. Allah ya ce, tilka amaniyuhum, wannan shine irin zace-zacensu, shine irin tunane-tunanensu. Allah ya ce, ƙul, ka ce musu, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjojinku idan kun kasance masu faɗar gaskiya. Kuma yanzu suna cewa suna da hujjar, suna zuwa da Bible sun fassara shi fiye da yare 3,000. Akwai Bible na Hausa, akwai na Larabci, akwai na Fulatanci, akwai na Yarbanci, akwai na Inyamuranci, akwai na Barbanci, yare da yawa akwai Bible. Komai kankantar yare, yawanci an fassara Bible da wannan yaren. Kuma ana nuna masa duk wani musulmi to ka karɓi Yesu ka samu ceto. Wannan shine abin da yake faruwa. Mu kuma muna zaune ba ma komai, sai dai mu ta faɗa da junanmu, ba ma taɓuka komai, ana ta shigar da musulmi cikin addinin ƙarya wanda ba addinin Yesu ba ne, ba addinin Annabi Isa ba ne, kuma ba addinin Allah ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana wannan addinin fa, ko mun yi ƙoƙari mun yi da'awar ko ba mu yi ba, wannan addinin shine a gaba, shine zai nasara. Allah yana faɗa a cikin Suratul Tauba, Sura ta 9 aya ta 33, da Suratul Fatahi, Sura ta 48 aya ta 28. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau karihal mushrikun. Allah na cewa shine ubangijin da ya aiko manzansa Da shiriya da kuma addini na gaskiya, domin ya buwayi kowane irin addini, ko da mushrikai ba sa son haka. Wannan ya zo cikin Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 33, da Suratul Safi, sura ta 61, aya ta 9. A cikin Suratul Fatai Allah ya ce, wa kafa billahi shahida. Allah ya isa shaida, wannan addini zai buwayi kowane irin addini, kowane irin addini, kowace irin hanya ce da ake tunanin ita ce hanya ta gaskiya, to addinin Musulunci zai buwaye shi kuma zai zama ya galaba a kansa. Mu namu, mu ne mu isar da saƙo. Allah yana faɗa a cikin Suratul Gashiya, sura ta 88, aya ta 21: Fadhakkir innama anta mudhakkir. Ka isar, domin kai aikinka ka isar da saƙo. To ko mun yi wannan aiki ko ba mu ba, Allah ya rubuta addininsa shi zai galaba. Saboda haka mu mayi domin mu samu tsira a gaban Allah. Kuma Allah yana faɗa a cikin Suratul Muhammad, sura ta 47, aya ta 32: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka juya baya, kuka ƙi yin aikin da Allah ya umarce ku, Allah zai kawo wasu mutanen da ba ku ba, kuma ba za su taɓa zama kamar ku ba, za su yi aikin. Yanzu idan muka duba mutanen da muke kallo 'yan wuta, mutanen da muke munanawa zato, ba mu kira su addini ba, gashi suna karanta addinin, suna saninsa. Kuma duk wanda ya shigo a yammacin duniya, yawanci mutanen suka musulunta suna tsayawa su karanta addini. Kuma sun karanta addini ba zama suke ba su zo su yi sallah biyar su koma gida, a'a, suna bazuwa a duniya su dinga yada addinin Allah. Mu duba irin su Bilal Philips, Dr. Bilal Philips ya musulunta a 1974. Mu duba irin aikin da yake yi yanzu, yana da Islamic University, akwai ɗalibai sama da 400,000 da suke karatu, suke sanin addini, su ma suna da'awa, kuma suna sanin ilimi na kimiyya da fasaha da ilimin bokon gaba ɗaya. Mutumin Jamaika ne, mutanen da aka sani da shaye-shaye da kiɗe-kiɗe, mutanen Bob Marley. To gashi Bilal Philips yanzu irin aikin da yake yi, mutane da yawa da aka haifa a cikin Musulunci ba za su iya wannan aiki ba, kuma ba za su so su yi ba. Mu duba mawaƙa na kwana-kwana na irin su Loon, wanda suke cikin Bad Boys. Yanzu gashi da ya musulunta a shekara ta 2008, ya je Jami'atul Madina, ya yi karatu, ya karanta hadisi, ya zama malami sosai. Yanzu irin da'awar da yake da shi da ire-irensa, za ku yi mamaki. Mu kawai bacci muke a nan, sai an yi magana sai a ce ai mu haifaffu ne cikin Musulunci, a Musulunci aka haife mu, kuma ana ganin wanda ya shigo Musulunci tubabbe. To tubabbe ya fi ka wajen Allah, tun da shi Allah ya yafe masa gaba ɗaya kusakuransa da ya a baya. Yanzu zai fara, kuma ya fara da abin kirki, ba shi da aiki sai neman ilimi, sai isar da saƙon Allah. Gashi Allah yana nuna mana ayarsa: yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wasu mutanen suna ganin da a wannan mu kan musulmi bata ishe mu ba. To amma idan muka duba, za mu ga a lokacin da muke karatu, muke sallah, irin karatun da muke yi na Ƙur'ani, Allah yana faɗa mana: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ce Allah ɗaya ne, Allahu samad, Allah wanda ake nufinsa da buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu ɗaya da ya kama da Allah. Wannan saƙon ai saƙo ne da za mu ɗauke shi mu isar ga 'yan uwanmu da suka fi kusa da mu da ma wanda suke nesa da mu, domin ba musulmin da yake cewa Allah biyu ne, ba mutumin da yake cewa an haifi Allah ko Allah yana da iyaye, ba mutumin da yake cewa Allah yana kama da wane ko Allah yana ga kama Allah, babu. To amma kullum muna maimaitawa a cikin sallanmu, haka muna karantawa a cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4 aya ta 71, da kuma Suratul Ma'ida, sura ta 5 aya ta 73. Allah na cewa wala taqulu thalatha, kada ku ce Allah uku ne. To ai musulmi ba sa cewa Allah uku ne, ko suna faɗa? Musulmi ba sa cewa Allah uku ne. Su ai masu faɗa Kiristoci ne. Amma inda muka je a nan za mu bar saƙon. Ba ma zuwa mu je abokinka na wurin aiki, maƙwabcinka, ɗan ajinku a makaranta, baka taɓa ce masa Allah ɗaya ne, kai mar magana cikin hikima ko da baka ba shi aya ba, tunda bai yarda da Ƙur'ani ba. Kuma akwai ayoyi da yawa da suka yi magana cikin Bible na nuna Allah guda ɗaya ne, Allah ba shi da kishiya, Allah bai haifa ba, Allah ba haife shi ba. Amma suna kawo aya cikin littafin Yohana, sura ta 3 aya ta 16, suke cewa domin ƙaunar da Allah ya wa duniya shi yasa ya sanya ɗansa wai haifaffe, suke cewa haifaffe. To wa ya haife shi? Wanda ya yarda da shi ba zai hasara ba, amma zai samu rayuwa ta har abada. Wannan aya ce cikin Bible, wanda Bible ɗin kansa ya ƙaryata wannan ayar, domin wannan ayar tana cikin wasu littafai na Bible, amma a wasu buge-bugen da aka yi babu wannan ayar a ciki. Misali, wannan tana cikin King James Version wanda aka buga shi a shekara ta 1611, ƙarni na 16 aka buga wannan littafi. Kuma farkon bugawan ma ba da yaren Annabi Isa aka buga ba. Bayan Annabi Isa ya bar duniya da daɗewa aka yi ta kawo maganganu. Daga ƙarshe a shekara ta 325, lokacin Constantine the Great, aka kawo maguzanci iri-iri, domin Annabi Isa ya zo da addini ne na Musulunci, na tauhidi ga mutanensa Banu Isra'ila. Haka Alƙur'ani ya ce cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3 aya ta 49, Allah ya ce wa rasulan ila Bani Isra'il. Haka yake ma cikin Bible. Idan muka duba littafin Matta, sura ta 5, sura ta 10 aya ta 5 zuwa ta 6, Yesu ya tura sahabbansa guda 12, ya ce kada ku je gurin Gentiles. Gentiles su ne mutanen da ba Yahudawa ba. Ya ce kuma kar ku je gurin Samaritans, su ma mutane ne ba Yahudawa ba. Ya ce domin ni an aiko ni ne kawai zuwa ɓatattun tumaki na Banu Isra'ila, ma'ana an aiko shi wajen Banu Isra'ila. Haka ma ya maimaitu cikin littafin Matta, sura ta 15 aya ta 24, inda yake cewa ni an aiko ni ne kaɗai gurin ɓatattun tumakin Banu Isra'ila, wato an aiko shi iya ƙabilar Banu Isra'ila. To Bible ya san da wannan, Ƙur'ani ya san da wannan, amma suka ɗauko maguzanci da bauce-bauce na gumaka aka saka shi cikin saƙon da Annabi Isa ya zo da shi. Shi yasa a yau za mu ga cin karo da yawa cikin Bible. An ce Allah ɗaya ne a wurare da dama, amma sai ka ji an ce an ga Allah har an yi kokawa da shi. Wani gurin sai ka ji an ce ai Annabi Isa Allah ne. Daga duk wannan shirbicin ba. Saboda haka dai Annabi Isa ya yi wa'azi, Kuma ya yi imani da Allah guda ɗaya, kasancewarsa annabin da Allah ya aiko wa Banu Isra'ila. Sabida haka ya kamata mu je mu wani bincike, kuma ba wani abu ba ne mai wuya. Yanzu ko intanet ka shiga ka rubuta abin da kake nema akan Annabi Isa, za ka ga ko da a Bible an baka ayoyi da yawa da sun isa ka ba da saƙo ga Kirista. Babban abin da za ka yi wa wanda ba musulmi ba ka taimake shi shine ka isar masa da saƙon gaskiya domin ya kauce wa faɗawa wuta a ranar alkiyama, domin ya kauce wa faɗawa wuta. Domin Allah Subhanahu wata'ala ya baka dama, kuma Allah zai tambaye ka, domin kana da damar da zaka kautar da ko ka isar da saƙon. Idan ka isar, ka gama aikinka, sauran sai ka bar wa Allah, sai ka yi addu'a Allah ya shirya. Wannan shine aikin da yake kanmu, amma muke wasa da shi. Allah yana faɗa mana a cikin Suratul Maryam, Sura ta 19, aya ta 88 zuwa 92. Allah ya ce, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, kuma suna cewa mai rahama ya riƙi ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda, haƙiƙa sun zo da magana mai girman muni. Takadu samawatu ya tafattarna, sama tana kusa da ta tsatsage, watan shaqqal ardu minhu, kuma ƙasa ma ta kyakkece saboda wannan magana. Wata khirul jibal hadda, kuma su kansu duwatsu su kareraye saboda taki wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada. Ai bai kamata ga Allah ba mai rahama a ce yana da ɗa ko a jingina masa ɗa. In kullu man fi samawati wal ard, duk wata halitta da take sama da ƙasa, illa atir Rahman abda, sai sun zo wa Allah a cikin bauta, sun kasance gaba ɗaya bayan Allah ne. Saboda haka Allah bai kamata ma a tunani irin wannan a ce yana da ɗa ba. Ga sama da tana da ƙarfi kamar yadda muke da shi, da tana da iko kamar yadda muke da shi, to da ta yi wani abu a kai, don tana neman kyakkecewa saboda munin magana da ake faɗa. Amma mu muna zaune kawai ba ruwanmu. Wani lokacin ma sai mu dinga taya su muna murna Kirsimeti da sauransu, abubuwan da shirka ce zalla a ciki, ana jingina wa Allah ɗa. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu ƙarfi, ya ba mu ilimi, ya ba mu tunani, ya bambanta mu da dabbobi, amma kuma muna sakaci ana jingina wa Allah ɗa. Ba wani abu zami mai wahala ba, abu zami yi mai sauƙi, tunda Annabi ya ce ballighu anni walau aya, sallallahu alaihi wasallam. Ko aya ɗaya kai ƙoƙari ka sani mana, ko ka san wata hikima wacce za ka yi ka sanar da ɗan uwanka wanda yake wancan addini cewar Allah fa ba shi da ɗa. Ko da hikima za ka iya ganar da shi. Inda Allah yana da ɗa, to shi ma ɗan Allah ne kenan. Kuma yaushe tunda Allah shi bai haifa ba haife shi ba, har zai haifa? Haka wannan ya ci karo da hankali. Kuma ai amfanin ɗa don ya gado, don ya gado ake samun ɗa. Allah da baya mutuwa, to me zai sa? To Allah ma da ba shi da kama, Allah ba shi da kama da komai da kake tunani. Don haka kan ma kai tunanin wai ai Allah ga kamarsa kuma Yesu ga Annabi Isa ga, a'a, Allah ba shi da kama, ba wanda ya san kamannin Allah. Ko da Bible ya faɗa haka, idan muka duba littafin Exodus, shine Fitowa, a Ten Commandments ɗin nan, wannan dokokin guda 10 suna cikin littafin Fitowa Sura ta 20, a Sura ta 2 zuwa ta 5, an ce Allah ba shi da kama a sama a bisa, ko a duniya a ƙasa, ko a cikin ruwa. Saboda haka kakku ba wa Allah kamannin gumaka, domin Allah mai kishi ne. Wannan ya maimaitu a littafin Maimaitawar Shari'a, Sura ta 5 daga aya ta 7 zuwa ta 9, an ce Allah ba shi da kama. Haka ma a cikin littafin Ishaya, Sura ta 18, Sura ta 40 aya ta 18, aka ce Allah fa ba za ka iya kamanta shi da komai ba, domin ba wanda ya san kamannin Allah. Amma a ce Allah yana da ɗa, wannan abu ne mai muni. Sabida haka ya zama wajibi akan duk wani musulmi ya tashi tsaye ya yi aikin da Allah zai dube shi da rahama a ranar alkiyama, domin wannan da'awar wajibi ce akan kowane musulmi, ko da mutum zai yi ya zama full time da'i ko ya zama part time, wato ko da zai yi kowane lokaci ya zama yana yin da'awa. Ko bacci aka tashe shi aka ce ga kaza, ya ba da amsa, ya yi kira ko ta waya ko ta ina ko ta intanet ko a fili, ya zama shi ko yaushe yana nan da'awa ita ce aikinsa. Domin haka Allah ya ce a cikin Suratul Ali Imran, Sura ta 3, aya ta 104, Allah yake cewa: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Allah ya ce ya kasance a cikinku wasu mutane sun tashi suna umarni da kyakkyawa, suna kuma hani da mummuna, kuma waɗannan su ne waɗanda za su samu dacewa, su ne waɗanda suka samu dacewa. Saboda haka wannan su ne wanda ba su da wani aiki sai da'awa, wanda muna gani ba su da yawa a wannan al'ummar, bai fuka ƙirga su da yatsu ba, ba su da wani yawa, saboda ba ɗau aikin da muhimmanci ba. Kuma wannan aikin ya zama wajibi ga kowa ya shiga cikinsa. Ko da kana yin da'awa ne lokaci zuwa lokaci, za ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi hani da mummuna. To ai a lokacin da kake aiki ko kake kasuwa, wancan mai da'awa da yake yi ba shi da aiki sai da'awa, duk da ba zai zauna ba wani abin yi ba, dole ka taimaka wajen isar da saƙon Allah da dukiyarka da iliminka, musamman da dukiya. Yanzu idan muka duba yadda da'awa take shan wahala a wurin musulmi, ba a amfani da dukiya wajen isar da saƙon Allah. An bari kawai masu yaɗa ƙarya su suke amfani da dukiyoyinsu suna gina wuraren bauta wanda ake saɓa wa Allah a ƙauyukanmu na Hausawa. Gashi nan bajaja ba adadi ana ta yi, kuma muna nan muna zaune. Sai an yi magana sai a ce ai wannan baya bin wancan sallah, kaza kaza. A cikin junanmu muke yaƙar junanmu. Su kuma suna nan suna zuwa suna ta samun Fulani da sauran mutane a karkara, ana juyar da su, ana mai da su Kiristoci. To wannan ba ƙaramin abu ba ne da zai kawo hallaka da taɓarɓarewar al'amura ga al'ummar musulmi, domin wannan hanya ita ce kaɗai hanyar da za ka samu ceto, za ka samu aljanna. Wannan shine abin da Allah ya ɗora ya zama nauyi a kanmu. Kuma ko baka yi ba, Allah zai isar da saƙonsa ga wanda ya so, tunda Allah yana faɗa cikin Suratul Fussilat, Sura ta 41, aya ta 53, Allah yake cewa: "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq." Za mu nuna musu ayoyinmu a sararin samaniya da kuma a cikin kawunansu, har ma su san wannan shine gaskiya. Don haka mutane da yawa a yammacin duniya, a Turai, wasu ba sa samun wani bayani akan musulunci sai ta intanet, wasu kuma haka kawai garin bincike, karance-karance suke samun wannan bayanai, kuma ya zama sun zo suna aikin da mu ba ma yi kuma ba ma tunanin mu yi. Mu ji tsoron kan mu zama mutanen da Annabi yake faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mutum zai yi aiki irin aikin na 'yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da tsakaninta bai fi zira'i ɗaya ba, Sai littafi ya riga a gare shi, sai ya aiki irin na 'yan wuta, kuma sai ya shige ta. Kuma mutum zai aiki irin na 'yan wuta, sai ya kasance tsakaninsa da wutar bai fi zira'i ɗaya ba, sai aiki irin na 'yan aljanna, kuma sai ya shige ta. To abin da yake ta faruwa kenan. Muna nan a kwance, gashi wasu suna ta shiga addinin, don addinin na Allah ne, ba namu ba ne. Dan da namu ne da tuni babu shi, da namu ne da tuni babu shi. Saboda haka lallai da'awa wajibi ce, ya kamata mu farka, mu tashi, mu ga irin roman da yake cikin da'awa. In kai kiran wani ya shirya, Annabi ya ce Allah ya shiryi wani mutum ta wajenka ya fiye ma alkhairi da jajayen raƙuma. Jajayen raƙuman nan a wancan lokacin su ne manyan kadarori da ake takama da su, su ne manyan kadarori da za ka ji ana faɗan motoci masu tsada, G-Wagon, wacece, irin wayannan motocin da za ka ji miliyan 100, za ka ji motoci kuɗinsu ma in ka ji ya ishe ka har ka gama rayuwarka da jikokinka. To irin wayannan raƙuman suna da tsada a wancan lokacin. Na haka Annabi ya ce don mutum ya shirya ta hanyarka ya fiye maka ka samu wannan kadara ko ka samu wannan dukiya, saboda roman da yake cikin wannan da'awa. A nan zan tsaya, da fatan Allah ya taimake mu mu yi wannan aiki, kuma mu yi shi yadda Allah zai karɓa, kuma Allah ya shiryi mutanen da suke kan ɓata ta wajenmu. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.